Ni dan PDP nike, PDP nike, kuma insha Allah waɗanda ka tunanin in bar jam'iyyar PDP ta APC, to yan APC na zanne za su gane su sun ta zuwa APC. Amma ni PDP nike, kuma ba wanda ya sai kore ni PDP.
Na'am.
Eh, alhamdulillah, ina na PDP. A kwatantawa mu neman ma mutanen mu yanci, su samu walwala, su samu yanci. Kuma wannan shi ka sa so da yawa idan muka bi mutane muka ga ba son su taimaki al'umma, sai a ga muna faɗa da su. Idan zai hidda kwangila, sai a faɗi kuɗinta. To duk wanda ya faɗi kuɗinta, ba kuka da kai ta yi tsada ban. Abin da ya kamata ka roki Allah ya bashi ikon gamawa, ka ga mi an kai aiki. To in an ka gama, sai ka kwatanta da aikin nan ga kuɗin da an kai. To in kana da magana nan za ka yi magana. Amma ana hidda aikace ya yi tsada, wannan ba ko aikin hankali na. Sannan kuma sai batun SA waɗanda ya yi ga sunan wannan SN na yaba, saboda in ka duba shekara 8 da sun ka wuce ba a samu SA ba.
Na'am.
Yanzu har an samu sun kai 700 da wani abu.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu ta IMS Online TV, inda muke kawo muku shiri na musamman mai suna Siyasa Rigar 'Yanci. Kar dai ku manta, shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne wanda ake tattauna muhimman batutuwa wanda suka shafi ɓangaren gwamnati da kuma rayuwar al'umma. A cikin shirin namu na yau za mu tattauna ne da Alhaji Umar Na Mashaya Digi cikin shirin nan na siyasa wanda Hausawa ke ma taken Rigar 'Yanci. Alhaji Umar Na Mashaya Digi, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shirin.
Masha Allah, barakallah.
A kacokan cikin wannan shiri da za mu gudanar na Siyasa Rigar 'Yanci, za mu yi 'yan matashiya bisa ga al'ada da kuma la'akari da wannan shiri da muke gabatarwa lokaci zuwa lokaci. Mukan ba ma manya-manyan baƙinmu dama domin su yi tsokaci musamman abin da ya shafi siyasa. Alhaji Umar Na Mashaya Digi, a cikin matashiyar da za mu yi ta yau, shin masu kallonmu za su so su san menene siyasa?
To, alhamdulillah. A siyasa akwai siyasa islamiyya, akwai kuma siyasa constitution.
Na'am.
So alhamdulillah, shi dai addinin musulunci ya yi maganganu masu faɗi akan abin da aka ce ma siyasa da kuma yadda aka siyasa.
Na'am.
Haka su ma Turawa da suka zo suka tsara nasu constitution, su ma sun yi maganganu masu faɗi akan abin da aka ce ma siyasa. So ala ayyi halin dai, shi musulmi kamata ya duk inda ya sami kai ne ya zama yana kiyaye dokokin Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma idan ya damu da cewa wane zai ji bai mai daidai ba, wane bai mai daidai ba, wane bai mai, ya ɓanna ma kai ne lokaci. Abin da ya kamata, duk abin da za shi ko faɗi ko aiki, ya ji tsoron Allah, ya daidai, ya gaskiya, ya kwatanta. To saboda haka mu 'yan siyasa akwai cikinmu waɗanda su suna ganin abin da duk sun kai daidai suke. Mu kuma muna ganin ibadur Rahman bai kamata mu yi abin da ba daidai ba. Saboda haka muna kwatantawa mu neman ma mutanen mu 'yanci, su samu walwala, su samu 'yanci. Kuma wannan shi ka sa so da yawa idan muka bi mutane muka ga ba son su taimaki al'umma, sai a ga muna faɗa da su.
Na'am.
Wannan shine dai a taƙaice, insha Allah.
To gashi ka kasance gogagge kuma tsohon ɗan siyasa tun lokacin kila kamin a haife mu, SDP. Shin a mataki na gunduma, wato a matakin ward kenan, wani irin abu ne kake alfahari da shi a siyasance wanda duk ka tuna wannan abun sai ka ji ka kyautata ma al'ummar garinka na Digi?
To alhamdulillah, na farko dai garin Digi da aka haife ni, a dukkanin hanyar da gare ni ta masana'anta kowace iri ta tana Digi.
Na'am.
Ina da masana'antu da yawa kuma mutane sun sani kuma Digi suke gaba ɗaya.
Na'am.
Sannan lokacin da Allah ya ƙaddari kuma ni samu dama ni zama Haji guide, mutanen Digi sun biya Makka sun tafi cikin mutunci kuma da walwala. Ba wai su ɗaya ba, amma nan tun da Digi ka tambaye ni.
Na'am.
Sannan kuma da ni zama chairman, duk wani borehole da akwai Digi, da wanda ya cincinta in gyara, da wanda ya cincinta a cire tanki ne gaba ɗaya a gyara, duka na yi. Na ɗiba makabarta babba sosai a Digi wanda yake hadda ni, hadda ma ɗiyan ɗiyana in Allah ya so tana muna.
Na'am.
Kuma a Digi. Na yi gyare-gyaren abubuwa da yawa a Digi, kuma alhamdulillah duk na naɗa sarautu kuma a Digi, mutanen da suka cincinta suka gaji sarauta, na yi ruwa da tsaki sun samu, kuma na sa hukuma ta tantance bisa tsarin doka sun samu sarauta, duka akwai wannan. Akwai likitocin da ka tasowa irin na hanya, Irin na Hillani da Hausawa duka a lokacina na iya ƙoƙari, alhamdulillahi an samu jituwa. Sannan mutanen Digi ya kamata a tambaya, shin mi a unhwanin Na Mashaya, mi Na Mashaya ka iya yi, mi Na Mashaya ya yi. Wannan ka samu lokaci kana iya zuwa ka samu 'yan Digi ka ce duk bayanin za su yi tsaye tsakani da Allah, kar su laɓu bayana, kar su laɓu bayan kowa, su ɗaya tsakani da Allah.
Na'am.
Alhamdulillah, ina alfahari da Digi kuma na san Digi na alfahari da ni insha Allah.
To masha Allah.
Kuma ƙari, tun da nika siyasa, tun SDP har yau, ban taɓa faɗuwa mazaɓar Digi ba.
Na'am.
Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Ko wannan zaɓen da aka yi na PDP ban faɗi ko wane zaɓe a mazaɓar Digi ba. Wannan duka kaga alhamdulillah ina godiya. Kuma da ina ciyaman ba a taɓa zaɓe ni faɗi Digi ba. Ina kantoma ba a taɓa zaɓe ni faɗi Digi ba. Wannan ba ƙaramin mutuntawa na mutanen Digi suka yi ba, Allah ya saka musu da alheri.
Kai tsaye daga gidan wannan tasha ta IMS Online TV tare da gogaggen ɗan siyasa Alhaji Umar Na Mashaya Digi. Za mu je hutun takaitaccen lokaci mu nisa kana mu sha ruwa. Ku dakace mu, muna dawowa. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma hirar tamu za ta ci gaba. A ranka ya daɗe, ba da jimawa ba mutane sun ga kafafen sadarwa sun karaɗe da maganganunka, musamman inda kake nuna cewa duk wanda kake siyasa da shi idan bai kawo ma al'umma wani ci gaba ba, za ka iya barin shi, duba da cewa ka yi ta sato kasa kaɗi tun lokacin da tsohon gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, an yi ta fafatawa da kai. Har Allah ya ƙaddari wannan lokaci aka zo aka samu fafatawa wadda yake mutane sun yi mamakin wannan fafatawa tsakaninka da sanata mai ci na Kebbi ta Tsakiya yanzu. Shin me ke kawo irin waɗannan abubuwa?
So alhamdulillah, da yake akwai manyan mutane a Kebbi waɗanda suka ɗan zauna da ni akan wasu maganganu sun ka shafi shi Adamu Aliero.
Na'am.
To ba zan ce wani abu ba yanzu akan shi.
Na'am.
Amma dai abin da ka kawo ma 'yan siyasa manya faɗa da yaransu rashin taimakawa.
Na'am.
Kuma ba ina nufin na bar cewa ba, a'a, na ɗan ba da gap ɗin da waɗannan manyan mutanen sun ka roƙe ni ne.
Na'am.
Ka san musulmi bai yiwu a cewa kowa bai yi ma. Saboda haka ina da shugabanni, ina da 'yan uwa, ina da manya, kuma tun da sun shigo sun ce in ɗan ɗaga ƙafa kaɗan, to na yarda, amma ba wai don shari'a ƙara da sun kai min ko ne, a'a, na yarda da shugabancin wanda suka roƙan, na ɗan ɗaga ƙafa zuwa ɗan takaitaccen lokaci insha Allah.
Na'am. Na'am.
Amma abin da ka kawo ma da yawan mutane matsala da kaka gani 'yan siyasa suna faɗa da yaransu.
Na'am.
To ba sai an yi tambaya ba. Idan ɗan siyasa ya taimaki yaro ne aka su yi faɗa. Ɗan siyasa idan ka bi shi kana son ƙasarku ta ci gaba.
Na'am.
Kana son al'ummarku ta ci gaba. Kana son kai ma ka samu ci gaba wanda za ka ƙara taimakon al'ummarku.
Na'am.
To ko yaushe abin da muka yi ma kanmu muna yin da yawan mu muna yi ma juna rashin adalci. Idan mutum ya faɗi magana, ba ƙiyayya za ka yi da maganar ba, kamata sai ka yi karatunta. Yanzu duk mace da an ka ce mijinta na iya cishe ta, ba ta wurin kwana, ya kula da lahiyar ta, ya mata komi na arziki, ta ce aure ta kason ta kashe, ai mutane za su yi mamaki.
Sosai.
To saboda duk wanda kaga yana ƙoƙarin barin mai gida ne, to kakka zarge shi, domin lokacin da yaka tallan mai gida ne yana kashe kai ne akan mai gida ne, da an taɓa mai gida ne ya taɓa. Baka san me ake ciki ba. Hankuri na ya kai, dauriya ta ya kai don jin kunyar wasu abubuwa ko kaka. To su ko 'yan siyasa da yawa suna shawon minahikai.
Na'am.
Masu ce musu wane mi, mi wane ka iyawa. Bai iya, amma da wuri da ana yi da shi an yadda yana iyawa. Amma yanzu tun da an gama an ci zaɓe sai a ce shi ɗin mi, mi yaka iyawa. To kaga shi ɗin mi, mi yaka iyawa. Allah Babbar illa, ai mutum.
Wannan magana kana ganin illata?
Bari batun ma mutum. Har da kare Allah haɗa ka da shi, don Allah an ka ce maka bai iya komi kakka yarda. Har da musa Allah kawo gidanka an ka ce maka ita ɗin mi kakka yarda. Ai duk wata halitta da Allah ya kawo gidanka, yi ƙoƙari ka riƙa ta da mutunci, ka girmama ta, ka karrama ta, domin yana yiwa riƙa ta na yiwa kila ta nan na Allah shine shigar ka aljanna.
Na'am.
Kaga ashe wanen mi, wancan mi, duk maganganu ne. Saboda ka 'yan siyasa su riƙe waɗanda sun ka bi su tsakani da Allah don su zauna lahiya. Ko wani in ka ce amana ce ko bai yi magana ba, kuma ko bai yi Allah ya isa ba, wallahi sai Allah ya isa mai. Shi yasa ka ganin da yawan 'yan siyasa suka kamuwa da wasu cururutoci waɗanda aka rasa gane a maganinsu. Saboda waɗannan cutar, ka zan ka tuna wanen da ya bi ka tsakani da Allah ya yi maka biyayya ko bai maka biyayya ba.
Na'am.
To yanzu me yasa sanda hine maka biyayya ka yadda ya isa, yanzu an ka faɗa maka shi ɗin mi?
To kaga ya kamata har da za ka bar shi sai ka tuna haƙoƙi ne ka bashi don ka zauna lafiya, ko ba wurin kowa ba, don wurin Allah.
Na'am.
To amma sai ka ce shi ɗin mi kare shi za ka yi. Saboda talaka za kai ko abu ya dannu ga hannunka.
Na'am.
To a'a, kullum shi al'amarin Allah shi ka ɗaukakawa, shi ka lankwashewa, kuma ba kuɗi a ɗaukaka ba.
Na'am.
Ba mulki a ɗaukaka ba. Kaga duk gaba ɗaya sai Allah ce ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi alhaq. Ka san muka ce Allah wani shi an yanke shi. Wala taghurrannakum alhayatad dunya.
Na'am.
Wala yaghurrannakum billahi algharur. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwwa. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir.
Na'am.
Ila ayatul kathir.
Akhir
Ka gane? Saboda haka abin da yake da kyau, duk wanda ka ce maka wane mi, wancan mi, shi ɗin mi, a ba masoyinka ba ne. Kowa Allah ya girmama mutum kuma ya girmama halittu ne. Duk abin da Allah ya halitta ba banza shi ke ba.
Na'am. Idan muka dawo a ɓangaren, muna iya cewa gwamnatin jihar Kebbi wanda ake gudanarwa ƙarƙashin jagorancin Comrade Dr. Nasir Idris. A matsayinka na ɗan jam'iyyar adawa, wato jam'iyyar PDP kenan, shin ko ka gamsu da salon kamun ludayin mulkin shi gwamna Dr. Nasir Idris?
To, ka san adalci, in ka ce wuri gaba ɗaya mutum ya yi 100%, kana iya kaɗa kanka cikin haɗari, ka nemi hushin Allah. Amma abubuwan da ya kai, tsakani da Allah ni da yawansu na gamsu da su.
Na'am.
Kaga idan zai hidda kwangila sai a faɗi kuɗinta. To duk wanda ya faɗi kuɗinta ba kuka za ka yi ta yi tsada ba. Abin da ya kamata ka roƙi Allah ya bashi ikon gamawa, ka ga mi an kai aiki. To in an ka gama sai ka kwatanta da aikin nan ga kuɗin da an kai. To in kana da magana nan za ka yi magana. Amma ana hidda aika ce ya yi tsada, a'a. Wannan ba ko aikin hankali na ba.
Na'am.
To sannan kuma sai batun SA waɗanda ya yi ga sunan, wannan SN na yaba. Saboda in ka duba shekara 8 da sun ka wuce ba a samu SA ba.
Na'am.
Yanzu har an samu sun kai 700 da wani abu. Wannan hanya ta tallafa mutane su imma kansu. Ni tsakanin da Allah na yaba, kuma ina ganin insha Allahu ina kyautata zaton ga Allah zai ƙara hilunka su, hilunka su, hilunka su domin 'yan jiha su samu ikon ci gaba da rayuwa cikin sauƙi.
To baka ganin kila wannan yabo da kake yi na ita wannan gwamnati, wasu da a gehe suna kallo ko suna sauraron ka za su yi tunanin cewa kila ai kana da niyya ko burin ka bar jam'iyyar ka ta PDP ka dawo jam'iyyar a gwamnati?
Alhaji Rimi, ni ɗan PDP ne. PDP na yi, PDP ni zaɓa.
Na'am.
In PDP ta san wuri guda inda ni zagon ƙasa, babu laifi ta buɗe. Saboda haka yanzu an gama zaɓe. Haka ne?
Eh.
Yanzu mulki akai.
Na'am.
In mai mulki ya yi gaskiya, ya yi gaskiya. In bai yi daidai ba sai a ce wane ya gyara wuri kaza.
Na'am.
In ya ƙi gyarawa, in faɗa haka sosai mu faɗa da shi. Amma haka ɗai mutum kullum don kana adawa, duk alheri ɗaya ka ce ka baje alheri da ƙazamta, wannan ba musulunci ba ne. Musulunci kullum karantar shemu ya kai, wala yajrimannakum shana'ana qaumin. Ka gani?
Na'am.
Saboda haka ila akiril aya. Saboda haka babu dalilin ɗaya mutum ya yi adala, ya yi daidai, ka ce wai don baku fati guda ko don kana da adawa da shi, kam ka ce a'a, ba haka ba ne. Musulunci ka ba mu doka. Kullum ina faɗa mutane su yi haƙuri. Mu ibadur Rahman ne. Musulunci ka ba mu doka, ba ra'ayin mu ka ba mu doka ba.
Na'am.
Da yawa waɗansu in ka ce Allah ya ce, sai ga zuciyarsu ba don Allah gabaki na haka. Sheikh Usman bin Fodio yana magana a cikin littafin da aka ce Wasiqatul Ikhwani. Idan ka ga mace sanin ka da ita karuwa ce, sai yau ka ganta cikin sukunin hijabi ta yi hita ƙwarai.
Na'am.
Sanin ka da ita kai ga sanin da kai mata, amma sai ka fara sukan hijabi, kana iya zama kahiri.
Na'am.
Saboda haka idan wani yanzu kaga lalacewar mu ta kai in wani yayi kyauta sai ka ce ba don Allah na shi kai ba. A'a. Duk abin da mutum ya yi na alheri, ko ka so ko baka so ba, alheri ya yi, kuma hukunci tsakani ne da Allah, kai baka da hukunci.
Na'am.
In ka ja Qur'ani ka ce, "Ah, ga bakin Qur'ani ke," duk wannan faɗa da Allah ne. Daga lokacin da mutum ya ce Allah, ka yi jayayya, kana iya zama kahiri. Da lokacin da wani ya yi rawani ko ya yi wani abu na ibada, ka yi jayayya, kana iya zama kahiri. Daga lokacin da wata mata ta yi hita na sukuni, ka soki wannan, kana iya zama kahiri. Daga lokacin da ka ga wani da geme, ka ɗece gemen banza na, kana iya zama. Duk da ire-iren waɗannan abubuwan, musulmi wanda ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gudani suka abubuwan da shari'a ta ce a yi.
Na'am.
Fatan mu duka Allah ya shiryar da mu, al'umma su zama mutanen ƙwarai.
Na'am.
To sai ka zama kila ita tana son ta shirya, sai ka ta suka hijabinta. A inda ba ko ke ta kaza ba, inda ba ko, sai ka koma ka duba tarihin musulunci. Akwai mutane da yawa sun yi ba daidai ba, kuma Allah na son su da rahama, ya musu rahama.
Na'am.
Kai sanin ka ma ka san su suna miyagun.
Ayyuka kenan. To amma Allah na son su da rahama. Bale wannan adawa ɗaya ta shiga, babu wani mugun aikin da ka sani nashi, kuma da ya maka ba don Allah ya ba, a wannan haramun ne, musulunci bai yarda ba. Shi yasa muka son kowa ya taya karatun addini kuma ya karatun zamani, domin in zai magana ya san yadda ya faɗi.
To ka kam, me za ka rufe da shi duba da lokaci yana muna nuni?
To ruhewa ta dai, ina kira ga mutanenmu 'yan jam'iyyar PDP. Idan gwamnati ta yi abin alheri, gwamnatin jam'iyyar APC su yadda alheri an kai. Idan ta yi abin da ba daidai ba, a lura ta cewa to wuri kaza fa muna magana. Gwamna, muna kira gare ka, ka gyara abu kaza. To kaga sai an kira a gyara, an buya buwa sai a koma faɗa. Amma yanzu a'a, baka kira mutum ya gyara ba, haka ɗaya na kaka son kai faɗa, wai a ce ɗan adawa kake. Ɗan adawa mi? Ai da gwamnati ta haita ga hannunka, adawa ka kararata. Saboda haka mu yi adawa mai kyau, mu yan PDP, kuma ba za mu bar PDP mu zuwa wata jam'iyya ba. Ni dan PDP nike, PDP nike, kuma insha Allah waɗanda ka tunanin in bar jam'iyyar PDP ta APC, to yan APC na zanne za su gane su sun ta zuwa APC. Amma ni PDP nike, kuma ba wanda ya sai kore ni PDP. Eh, alhamdulillah, ina na PDP.
To masha Allah, masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, shirin Siyasa Rigar 'Yanci kenan wanda muka kawo muku daga nan gidan talabijin na IMS Online TV tare da gogaggen ɗan siyasa kuma masani mai fashin baki akan lamuran da suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma, wato Alhaji Umar na Mashaya Digi. Sai ku tare mu a mako na gaba domin jin sabon shirin da za mu kawo muku. Masalam.